Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu nan muna ƙara karatu, sai ga ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu a ƙasa baki ɗaya, shine Malam Bashar Ahmad Sani. Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya. Wato wannan taimako ne na Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara bashi lafiya. Allah ya mai jagoranci. Muna fatar malam zai ɗan ƙarar da mu da wasu kalmomi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ina ƙare muku gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina bisa hanyar Dogon Daji, muna ta kashin gudu domin mu samu halatta wannan karatun, saboda na yi ma Malam Sheikhul Islam, Imamul A'imma, Sheikh Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah, na yi mai alkawalin zan zo wannan karatun. Don haka muna can garin Dogon Daji har kusan magariba, muna ta gudu, da ƙyar muka kawo, mun kawo kuma kowace hanya an rufe ta wadda ke zuwa masallaci. Dole muka ajiye mota nesa, na biyo cikin rami, na biyo na tako domin in halarci wannan majalisi mai albarka. Babu shakka ‘yan uwana musulmi, muna cikin ƙalubale, kamar yadda malam yake faɗi sati bayan sati. Ana amfani da rayukanmu, ana amfani da dukiyoyinmu, ana amfani da zaman lafiyarmu domin cimma wasu manufofi. Wasu 'yan ƙalilan mutane sun ɗauko kwangila daga ƙasashen waje cewa za a yaƙi musulunci a Najeriya. Don haka dukkanin biranen musulmi, idan ka shigo birnin Shehu ba ka da ikon zuwa gabas. Garin Isa, Sabon Birni, Goronyo har zuwa Raba, duka ba ka da ikon zuwa saboda tsoron abin da yake kan hanya. Mutanen garuruwan ma da yawansu ma ba ko ƙarƙashin gwamnati suke ba, suna ƙarƙashin Turji.
Wanda Turji tuni na ce ƙarya ce. Idan kuma gwamnati ta yi musu, to ta bani kwangila wani sati da haka, ga kujeran malam nan, ga kujera ta nan, ga kujerar Turji nan. Ni zan iya zo muku da Turji da Hancock, ba wai sai gwamnati ba. Wallahi ƙarya ce suke yi. In suna da buƙatar kamun Turji ko suna da buƙatar kashe Turji, sun san yadda za su yi tuntuni. To ba Turji suke son su kashe ba, mu ne ake so a kashe. An yi target ɗinmu target daban-daban. Shi dai malam kun ji kwanakin baya an kai mai hari ko? Kwanakin baya ni kaina da bindiga an kai mai hari har cikin gidana. Ban kuma yi ƙasa ga ƙoro ba, na hito. Na fito, ina mai bindigar yake? Na ce a ɗauko min bindigar ɗaya, a aje waccan, a ɗauko wata, a ɗauko waccan babbar. Ya gudu. Muka je nema ne ba mu same shi ba. Ba wani abu ba ne, kwangila ce aka ɗauko, wadda ana so a ga baya ga musulmi a Northern Nigeria. Tun shekara ta 2001, lokacin da aka yi September 11, America ta ce their searchlight is on Nigeria. Their searchlight is on Nigeria. Suka ce Jihad 1804 of Ɗan Fodiyo is their threat. Matsalar su ita ce jihadin Ɗan Fodiyo. Sai an ga baya ga wannan jihadin nashi. Don haka yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin a raba biyu, Fulani daban, Hausa daban. Kun san su wane ne Hausa? Masu shan burkutu, wanda in ya dibe ka ce maka shegiya, shine Bahaushe. Mutane na nan da nan har Sudan, da nan har ina, da nan har ina, da nan har ina. An yi amfani da wani mutumin Nijar ya ce wai ya yi bincike ya gano Fir'auna ma Bahaushe ne. Kowannen ku ya yi dubi cikin YouTube ɗin shi, Fir'auna Bahaushe ne, ka rubuta. An gano Fir'auna Bahaushe ne, sai kai kallo. An gano Fir'auna ma Bahaushe ne. Don haka mu Hausa, mu musulmi nan mun shigo ne mun yi hijacking, mun hana ma Hausawa ƙasarsu, mun riƙe musu ƙasa, mun cinye musu ƙasa. Don haka dole a kashe mu, a janye Jihad 1804, a kawo 'yan burkutu, a kawo 'yan iska, a kawo mazinata, a kawo 'yan luwaɗi, a cika ƙasa da su. Wannan shine target. To in ko ba tashi tsaye aka yi ba, suna nan sun ɗauki wannan. Shi yasa suwa aka ba training, aka ba bindiga, sai aka zaɓi wasu 'yan ƙwarorin Fulani. Najeriya akwai Bafulatani ya fi miliyan 12. Sai aka zaɓi wasu Fulani waɗanda ba su wuce 200,000 ba, aka ba su bindigogi da training, su zo domin a ɓata sunan ƙabilar Fulani gaba ɗai, saboda tana ƙabilar Ɗan Fodiyo. To amma bincike ya nuna yanzu ma Fulanin ma ba su irin waɗannan da ake nufi, Hausa Fulani ne, saboda addini ya zama ɗaya, an yadda da juna, auratayya ta shiga. Akwai wani abu da ake kira deoxyribonucleic acid, DNA. DNA test ya nuna yau in an ce ka nemo Bahaushe ɗaya cikin Najeriya, to zai fi sauƙi a ce ka taka daga nan zuwa Borno Da a ce ka nemo Bahaushe ɗaya. Duk Bahaushen da ka gani yana da jinin Fulani, yana da genes na Fulani cikin jikin shi. Don haka ba yanda za a yi a je a yi DNA test, za a ga cewa ba Hausa muke ba, Hausa Fulani muke. Sai dai akwai sauran Fulani waɗanda suke cikin daji, sun zauna can, sun tare cikin ruga, suna kiwonsu, suna rayuwarsu. To ire-irensu ne aka ɗiba, aka ba makamai, aka ba training, aka ba protection, da su ne za a yi amfani domin a yaƙi Musulunci a Najeriya. Don haka mu shirya. Wanda bai da torchlight ya nemi torchlight ya ajiye. Kuma kada ka nemi torchlight mai batur ɗaya ko biyu. In akwai torchlight mai batur 150 ne mata. Gwamnati ba ta iya kare ka. Shaidana kawai ce. Kuma laifinku ne, ba laifin kowa ba. Yau da za a ce 2027 lokaci ya yi, an tashi zaɓe, maimakon a baku 2,000, 5,000, kwano biyu na shinkafa, atamfa, a ce ko riƙa hannun malam kun ce shi ne gwamnan jihar Sokoto, ana koma kashin ku? Ana koma kashin ku? To amma 2,000 ake baku, 3,000 ake baku da taliya. In ka canye taliyar sai ka zama taliya kai ma ko? In ka canye shinkafar, ka canye gumin, gobe kai ne gumi. A halaka ka. Don haka ina kira gare ku, in lokaci ya yi, duk ɗan takarar da ya kasa kawo muku zaman lafiya, duk ɗan takarar da ya kasa kawo muku wato abubuwan suna da yawa. Shekaran jiya ina rubutu, na rubuta su guda 10, zan buga ma littafi kansu.
Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana.
Abinci wannan ya kasa cire ku daga yunwa. Yunwa ce ta da gangan aka sa ku.
Na'am.
Nawa kwanon gumi yake?
3,800. Ya sassauto.
'Yan shekaru kaɗan buhun shinkafa 7,000 yake, ana kuka ana cewa ana global economic crisis. Amma yanzu buhu nawa yake? 50 kilograms. Ba wancan ba, na Dangote na 50 kilogram.
80 something.
Ina ake tona mai?
Nigeria.
To kuma ya za a yi a ce ka sai mai kusan naira 1,000? Shekara 3 da suka wuce nawa kake sayan mai? To duk shugaban da ba shirye yake da ya sassautan muku al'amura ba, ku ci da daɗi, ku sha da daɗi, ku sa sutura mai kyau, ku kwan cikin kwanciyar hankali da natsuwa, sa'an nan ku yi rayuwa mai kyau, ku yi addinin ku yadda Annabi ya karantar. Duk wanda ba shirye yake ba, ko ɗan wana kuma ko ɗan uban wana, ku kashe shi. In an tambaye ku an ce wa ya ce, ku ce ni nice. Ya je in ya kashe ni ma, in ya yi gina cikin ƙasa ya sa ni ya turbuɗe, uba ne da ya mutu ina aka turbuɗe shi?
Ƙasa.
To ai bai komi ba.
Na'am.
In ya mutu ina za a turbuɗe shi?
Ƙasa.
Ya ɗauke ni ya jefa ni ban sama ban ƙasa.
Allah ya ƙara
Amma ba za mu zura ido ba, za mu yi tsaye, kuma za mu goya masu malam baya kan irin wannan da'awar.
Cewa sai fa matafiyi mota ta lalace mai bisa hanyar Isa da Sabon Birni da Gwaranyo, ya yi shimfiɗa gefen hanya, ya kwanta, ya yi bacci cikin salama, cikin aminci. Gari ya waye, ya tashi, ya nemi mai gyara, an gyara, ya wuce. Amma ba za mu yadda a nemi na ɗauki ɗaya-ɗaya ba.
Allah ya kai mu wannan lokaci.
Gabascin Sokoto, no compromise. Dole ne a samu zaman lafiya. Dole ne a samu zaman lafiya. Kuma dole talaka ya ci abinci. Kuma dole talaka ya kwan cikin kwanciyar hankali. Kuma dole ne al'amuran musu tafi yadda ya kamata. Kuma dole ne sunnar Annabi ta zama sama da komi. Tutar sunna ta tashi sama, tutar biɗa, tutar ɓarna ta faɗi ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.